Karamakallahu, ka ce farfeso ya dawo kwana 2 ko 3, kuma farfesa ya wuce kwana 2 ma ya zo a na uku, malam shiru.
Shirye-shiryen Hausa.
Assalamu alaikum.
Ke kawo.
Assalamu alaikum.
Masu yaɗa baɗala.
Assalamu alaikum.
Masu nuna gadara. Ku dai ku yi A Solo Oil TV.
Akaramakallahu.
Don nishaɗantarwa, don ilmantarwa.
Akaramakallahu.
A Solo Oil TV.
Ka ce mutum ya dawo kuma kwana 2 ko 3, mutum bai dawo kwana 2 ba ya ƙara ɗaya zuwa uku, malam kuma shiru. Akaramakallah.
Farfesa Bawale?
Farfesa Bawale ne wallahi. Ai na daɗe a nan tun shekaran jiya waccan nake a nan.
Da wannan duk-dukun safiyar haka?
Wallahi tallahi, ai maganar bacci ma ban gama bacci ta kyau ba ma. Barka da zuwa.
Barka dai.
Barka, lahiya lau.
Yawwa.
Lahiya lau. Yawwa. Adalla. Akaramakallah.
Ai daɗi na da ku akwai tarbiyya.
Oh no! Wakilan annabawa. Annabawa mutanen Allah.
Allahu akbar.
Akaramakallah, akaramakallah.
Farfesa Bawale.
Makalla.
Sannan ƙoƙari.
Barka da lahiya lau.
Yawwa.
Ai tun shekaran jiya nake na ta jiran ka. Ka san alƙawali kamar in zo in zo.
Haba.
Na zo.
Haba Farfesa Bawale.
Eh.
Wannan shimfiɗan mu ce, na ce ka daina hawa mana shimfiɗa da takalmi.
Bismillah.
Haba dan Allah.
Akaramakallah, ai ka san, sorry, sorry, I'm sorry. Ka san asubar jiya ta fari.
Nan ina ka ga sauro a nan gurin?
Asufaffa jiya ta fari.
To nan ba ƙasar Turawa ba ce.
Ka yi haƙuri.
Yawwa, nan Najeriya ce.
Eh, akaramakallah, ka yi haƙuri.
Ya haba, ba komai.
Eh, mu a can ƙasar Turawa da yake turanci muke, ba ma cire takalma.
No, no, no,
Da takalmi.
Tun da sassafe ka fito kake jira na a nan.
Wallahi mala, asuba ta fari ina nan, bacci ma ban yi ba saboda ka ce in dawo kwana 2 ko 3. Shi yasa na dawo kwana na uku. In ji sakamako.
Mun yi magana akan duba.
Shirye-shiryen Hausa.
Duban nan ƙwara uku duka na duba mai. Amma guda ɗaya ce ta ƙarshen nan. Tana min yawo a ƙwaƙwalwata. Yana min yawo da hankali. Wannan kanan labaran nake baka.
Alhamdulillah.
Bari in gaya maka abin da yake faruwa. Albashin ku da ka ce watanni da watanni ba a biya ku.
Ba a biya ba.
To ba daga laifin can saman ba ne. Can saman ana biyan ku kowane wata.
Ma'ana dai Baba Buhari yana sake masu kuɗi su biya mu kowane wata.
Yawwa. Wani mutum ne ya yi amfani da kuɗin ku ya yi wata kwangila.
Mutum ɗaya a ƙasar nan.
Eh, kuɗin mutum miliyan 8 ko?
Mu miliyan 8 da 700, ina da lissafin su.
Yawa, to ku ne ɗauki kuɗin ku ya yi wani aiki. To a yanzu haka magana da ake yi, gobe za a biya shi kuɗin. To Allah da kuɗin ku gaba ɗaya gobe za su shigo.
Sannan ya biya mu. A taƙaice dai ka ce man wannan kuɗin mu da suke tsayawa ba laifin Baba Buhari ba ne, laifin yaran aikensa kawai.
Yawwa.
To tambaya ta ɗaya na ji.
Alhamdulillah.
Istihara ta biyu.
Ta biyu kuma, insha Allah shugaban ƙasar Najeriya nan da shekara 2 gongon zai sauka.
Zai sauka da kan mulki.
Wannan gaskiya ne.
Shekara 2 gangan.
In dai shekara 2 ta yi, to zai sauka da Ƙwarai kuwa.
Zai sauka da kan mulki. Wani sabo ya hau.
Wani sabo zai hau.
Fatawa ta biyu kenan. To ta uku kuma, wane ne zai hau mulki in ya sauka?
Ta ukun ce ba wani leƙo ka gani.
Eh.
Idan ka nan ka.
To a karamakallahu.
A Solo Oil TV, tasha ta nishaɗantarwa.
A karamakallahu. Aikin naku na larabci ne. To rubutun naku malam, a karamakallahu, nan menene kenan?
Yawwa.
Ko dan naku ne na larabci, mu turanci muka sani. Mu a turanci muka kware.
Karka damu.
Nan na ga ga wani dogo, ga wani gajere.
Yawwa.
Tsakiya.
To abinda ƙasa ta ce, wanda zai maye gurbin shugaban ƙasa, ko ni ko kai.
Ko ni ko kai.
Kwarai kuwa.
To ni.
Ni ne.
Wala wala tala ni. Kai da kyau ka ga ta
mana. Ga ta nan duk me na ce maka tana min yawo a kai.
Tana ma gizo.
Kwarai kuwa.
Shi yasa na ga nan dogo nan gajere.
Kaga wannan dogon?
Eh.
Ni kenan.
Gashi waɗan dogo.
To kaga wannan gajeren?
Wannan gajeren.
To kai kenan.
Ni kenan. Ai ga wasu digo-digo kamar jama'a bayan shi.
Jama'a kenan.
To ai ni kenan, gajere kenan.
Kai ne.
To ai mutane ni ke da mulki.
To ai ni ne akan kujerar yanzu.
To aka ramaka Allah, alhamdulillah. Na gode na aiki, ai azimin ne.
Bai sa ba wani.
Eh, aka ramaka Allah.
Karka mun haka.
Ai ka ce ko ni ko kai, to ni ne.